Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 7. Tare ƙofar gidansa ya yi ya ce wallahi babu inda za ta shigar masa gida da najasa. Ta tafi ta gamo gantalinta ta dawo za ta shiga gidansa? Runtse ido ta yi kawai sai ga ta ta zube a ƙasa. Wani irin ƙara Fadila ta saki, dawowarta kenan daga Islamiyya ta tarar da wannan abu. To, a nan muka tsaya, yanzu kuma shirin zai ɗora. Da sauri Muhsin ya zo yana faɗin, "Haba bawan Allah, yanzu ka san halin da za ta shiga? Ka san halin da za ta shiga kuwa? Dube ka, daga zuwa sai faɗar wani magana mara kan gado kake yi." "Ka ƙyale shi," Fadila ta faɗa cikin kuka, sannan ta ci gaba da magana. "Wallahi Abban Faruk, ina mai tsananin da na sani a duk lokacin da na riƙa tuna, a duk lokacin da na kira ka Abbana. A yau na yarda cewa ban da mahaifi. A gaban idona ka wulaƙanta mahaifiyata. Tabbas wani abu ya same ta ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma ka ce ba za ta shiga gidanka ba ko? To ba za mu shiga ɗin ba, za mu tafi, ko za mu ƙare rayuwarmu a mabarata, ba za mu waiwaye ka ba. A yanzun ma ai ba mu da wani bambanci da mabaratan. Me ka taɓa yi mana a rayuwa? Mun tafi mun bar ka da waɗanda kake ganin sun fiye maka kowa a duniya." Jan hannunta Muhsin ya yi, lokacin har ya kai Umma mota, ita ma shiga motar ta yi suka bar layin. Kasa motsi Abba ya yi, ya san abin da yake yi baya kyautawa, amma shi kansa baya sanin yana yin wani abin. Yanzu 'yar cikin shi ce take furta kalmar tsana a gare shi. Umman Faruk ce da take laɓe ta fito cike da dana sanin kiran shi da ta yi. Don ce masa ta yi tun da ya fita aka zo da motar aka ɗauki Umma, sai yanzu aka dawo da ita. Ya zo ya gane wa idon shi. To ga shi ta yi sharrin domin Umman ta tozarta, abin yana shirin juyewa. Don babu shakka daga ganin yaron nan iyayensa suna da kuɗi, to idan suka taimaki Umma fa? Direct asibiti ya nufa da ita, kai tsaye emergency aka kai ta. Tunda aka shiga da Umma ciki Fadila ta kifa kanta bata ɗago ba. Ita gani ma take yi Umman mutuwa ta yi. "Wai dama a haka kuke rayuwa da mahaifinku?" Ta jiyo maganar Muhsin a gefenta. Ɗagowa ta yi da rinannun idanunta ta ce da shi, "Ya Umma na?" "Likitoci sun ce ta ji sauƙi, yanzu tana bacci, to ba za mu iya ganin ta ba, saboda ba ta buƙatar hayaniya. Ki yi haƙuri, insha Allah za ta samu lafiya." "Na san za ta samu lafiya, amma idan mun bar wancan gidan, matuƙar muna cikin shi, to Umma ba za ta taɓa warkewa ba, kullum za su dasa mata baƙin ciki ne. Ni kam Fadila, ba ni labarin rayuwar gidanku mana." Murmushin yaƙe ta yi wanda Hausawa suke cewa ya fi kuka ciwo, ta ce da shi, "Me kake so ka ji a rayuwar gidanmu? Kana so ka ji kalar cin kashin da ake yi mana, komai a maida mu kamar wasu bayi marasa 'yanci? To babu komai a rayuwar gidanmu sai tarin takaici." Haka ta yi ta sambatu tamkar wata zararriya. Ganin da ya yi kamar ita ma neman fita hayyacinta take yi ya saka shi cewa, "Bari na je gida na dawo, ana nema na. Kin ga na saka wata nurse ta yi ordering abinci, don Allah idan ta kawo ki ci. Zan dawo kafin Umma ta tashi. Sun ce sai zuwa yamma ko za ta farka." Kai kawai ta ɗaga masa ya tafi. Har wajajen la'asar Umma bata farka ba, duk inda hankalin Fadila yake a tashe yake. Ko abincin da aka bata kasa ci ta yi. Tana zaune sai ga nurse ɗin ta zo ta ce Ummanta ta farka, za ta iya shiga. Da sauri ta faɗa cikin ɗakin, kai tsaye gadon da Ummanta take ta nufa, ta rungume ta tana kuka, cikin kukan take faɗin, "Umma, don Allah ki gaya min ko ke wace ce? Me yasa kike ɗaukar duka wannan wahalar zaman gida irin na Abba? Bai kamace ki ba, sam bai kamace ki ba. Umma, na haƙura da rayuwar gidanmu. Matuƙar za ki koma ni ba zan bi ki ba. Ba zan zauna ina kallon baƙin ciki ya kashe mini ke ba." "Fadila, tun da nake da mahaifinki bai taɓa mini rashin mutunci irin na yau ba. Ni kaina da ina da gata wallahi ba za a ƙara ganina a ƙofar gidansa ba. Amma sai dai ba mu da gata." "Kuna da gata, waye ya ce ba ku da gata?
Suka ji maganar daga ƙofa, dukansu suka juya don ganin mai yin maganar. Muhsin ne ya shigo ɗauke da ledoji. Wuri ya samu kusa da gadon da Umma take ya ajiye ledan. Gaida Umman yayi tare da tambayar ta jiki. Da sauƙi, ta amsa tare da yi masa godiya. A'a, ba sai kin yi mini godiya ba. Wai ni kam haka abban su Fadila yake yi muku ne? Amma shi ne baki ɗauki mataki ba? Dan fa Ubangiji ya yi ka talaka ba shi yake nufin ba ka da ‘yanci ba. Ki dubi dai yadda ya tozarta ki, yana kallo kika faɗi ko ta kanki bai bi ba. To wane mataki kake so mu ɗauka, Muhsin? Ba mu da kowa fa sai shi. Duk abin da yake yi ni baya damuna, kullum fata na Allah ya cika burina. Ni dai idan rayuwar Humaira ta inganta, na san na sauke haƙƙinta da alƙawarin da na yi a kanta. To alhamdulillah, gashi ban cika ko ɗaya ba sun ɗauke ta daga gare ni. Tsoro na ɗaya ne kada su hallaka mini ita, duk da na san Allah maji roƙon bawa ne, a koda yaushe ina mata addu'a kar Allah ya ba su nasarar cutar da ita. Tabbas na san suna da ƙarfin da hukuma ba za ta iya hukunta su ba, shi yasa nake kai ƙaransu a gurin Ubangiji. Allah ya ba ta kariya. Yau ne karon farko da na yi da na sanin amincewa auren Ahmad. Da na san rayuwar da zan yi a gidansa kenan, to da yawon bara ko aikatau na yi, amma babu komai, akwai Allah, kuma na san akwai ranar nadama. Ajiyar zuciya Muhsin ya sauke ya ce, yanzu me zai hana ki koma ga danginki? Na san su za su ƙwatar miki ‘yancinki. Murmushi da ya fi kuka ciwo Umman ta yi. Muhsin, ni ba ni da dangi, ka ga Ahmad? Shi kaɗai na sani, sai ‘ya'yana guda biyu. Ni kam idan ba damuwa zan so in san labarinki, ya faɗa yana kafe ta da ido. Ba na fatan ranar da zan bayar da labarina ta riske ni, domin kuwa ranar ne baƙin cikin da na daɗe da binnewa zai dawo mini sabo fil. To shi kenan, ni ma ban damu sai na san labarinki ba, abu ɗaya nake so, za mu shigar da mijinki ƙara akan ya sawwaƙe miki. Subhanallah, wannan wace irin magana kake yi? Ni ban shirya rabuwa da Ahmad ba, don kuwa alƙawari na ɗauka ba zan taɓa cewa ya sake ni ba, sai dai idan shi ne ya gaji da zama na a gidansa. Amma dai kin san ko a musulunci ba a aure da zargi ko? Yana zargin ki da aikata abu mafi muni shine zina. Anty, don Allah ki sama ma kanku adalci, haba, menene amfanin irin wannan rayuwar? Muhsin, ba za ka gane ba ne, kai dai kawai na gode da taimakon mu da ka yi, kuma ba zan taɓa mantawa da kai ba. Kai ne mutum na uku da ya taimake ni tun bayan rasa dangi da na yi. Allah ya saka da alkhairi. Har zai sake magana Umman ta girgiza masa kai alamar sun gama zancen. Shikenan, ni zan koma, anjima zan dawo, likitan ya ce za a iya sallaman ku zuwa gobe. To shikenan, ni na ma zata an sallame mu yau ɗin don na ji sauƙi. Ni na ma zata a sallame mu yau ɗin don na ji sauƙi. A waje ya samu Fadila alamar jiran fitowar shi take yi, domin tun da ta ji ya fara tambayar Umma ta fito ɗakin a tunaninta idan ba ta wurin Umma za ta faɗa wa Muhsin asalinta. Ƙanwata, ni zan wuce sai anjima idan na dawo. Bata faɗa maka ko labarinta ba ko? Fadila ta tambaye shi, ya yi mata murmushi. Bata bani fuskar da za mu yi maganar ba. Jiki a mace ta koma ɗakin, girgiza kansa kawai yayi ya wuce. A ransa yake tunanin tabbas ya san ko ma menene, to akwai babban al'amari a tattare da Umma. To amma me yasa bata so a san labarin ta? Ina ma zai iya shi ma da ya faɗa mata gaskiyar ko shi ɗin waye, amma ina. Da safe aka baiwa Umma sallama, sai dai fargaba take yi yanzu wane zama za ta yi a gidan Ahmad? Ga Fadila ta dage akan ita ba za ta sake zama a gidan ba. Muhsin da ya shigo yana cewa Fadila wai zaman me take a ɗakin asibiti ga Umman can a mota. Ni fa yaya ba zan koma gidan mutumin nan ba. Na fi son na zauna a nan. Dariya ta bashi ya ce, to za ki dinga biyan su kuɗin ɗakin kenan. Kin ga zo mu tafi, ai ba can gidan zan kai ku ba. Hannunta ya riƙe har mota. A front seat ya saka ta, kasancewar ita Umma a baya ta shiga. Shiru suka yi babu mai yin magana. Tun da suka doshi unguwar Umma gabanta ya tsananta bugawa.
Ɓata fuska Fadila ta yi tana kallon sa. Yi yayi kamar bai ganta ba, a bakin lungun gidan yayi fakin motar shi. Buɗewa Umman mota yayi ta fito, shine ya ɗan riƙa ta saboda har yanzu bata da wani ƙarfi. Za su shiga gidan kenan sai ga Furaira. Sai ga Furaira ta fito. "Alhamdulillah," Muhsin ya furta. Addu'a yake yi Allah ya sa shirinsa ya yi. Kallon ta yayi ya ce, "Ba mu hanya za mu shiga." "Za ku shiga ina?" Furera ta faɗa tana kama ƙugu. "Za mu shiga gidan mijinta. Ina ce yanda kike matar gidan ita ma haka ne. Kin ga ki ba mu hanya mu shiga. Miji na son matarsa, kina neman shiga tsakaninsu." Shi da kansa ya je asibitin yana kuka yana ba ta haƙuri akan ba da son ransa yayi ba. Ke ɗin ma ba wani son ki yake yi ba, ita ce zaɓinsa. Idan ta bar gidan ba zai iya rayuwa a ciki ba, domin kuwa fitilar gidan ta tafi. Kallon tuhuma Umman ke yi masa yayi kamar bai gani ba. Fatansa ya tunzura Furera. Ai kuwa saƙon shi ya dake ta har cikin zuciya ta tunzura. Aikawa ta yi a kira mata Ahmad, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi ya zo. Kallon mamaki yake bin su da shi. "Gani, lafiya dai?" "Ai dole ka tambayi ko lafiya, munafiki. Wallahi yau ba sai gobe ba nake so ka sake ni. Yau ba sai gobe ba nake so ka saki matar nan. Kai ba dan kana wawa ba, yaushe mace za ta gantale ita da gantalallun yaranta ka wani zauna da ita? Ka ga, yau ina son ka ajiye maganar alƙawarin da ka ɗauka. Ai ya riga ya wuce, tunda ita kanta wacce ka yi wa alƙawarin ta wuce. Wallahi yau idan baka kori matar nan ba, to ni zan bar gidan nan." "A'a, a'a, abin duk bai kai haka ba," Abba ya faɗa. Kallon Umman yayi ya ce, "Don Allah ki bar gidan nan, kada ki jaza mini tashin hankali." Kafin Umman ta yi magana Muhsin ya ce, "Ka taɓa ganin mace ta bar gidan mijinta idan ba sakinta ya yi ba?" Kafin ya gama rufe bakinsa Abban ya ce, "To na sake ta." Da sauri Umman ta kalle shi, "Ahmad, ka sake ni fa ka ce. Ka manta me mahaifiyarka ta ce?" Sai kuma hawaye ya fara zuba a idonta. Shi Muhsin abin mamaki ma yake bashi. Yanzu mai yin rayuwar aure irin nata ne har zai yi baƙin ciki wai don miji ya ce ya sake shi? Kama hannun Umman ya yi har za su tafi ya ce, "To ita fa 'yarka, ya za ka yi da ita?" Kafin Abban ya yi magana Furera ta ce, "Ai ba shi da wasu 'ya'ya." "Ba da ke nake magana ba, ki bari shi ya bani amsa." "Ni ba 'ya'yana ba ne." "Good," Muhsin ya faɗa. Juyawa ya yi don ganin inda zai ga Fadila, sai a lokacin ya tuna tana mota bata fito ba, wato da gaske take yi ba za ta dawo gidan mahaifinta ba. Tunda Fadila ta hango zuwan Muhsin tare da Umma, abin ya fara saka ta nishaɗi. Har suka shigo motar dariya take yi. Tsawar da Muhsin ya daka mata ne ya saka ta nutsuwa. Ta ce, "Ba sai da na gaya wa Umma kar mu zo ba, ta ce sai mun zo. Ya yi muku wani sabon wulaƙancin ko?" Ta faɗa tana mayar da kallonta gun Umma. Sai yanzu ta kula da Umman kuka take yi. "Umma, Abban ya yi miki wani abun ne?" Bige bakinta Muhsin ya yi. Babu shiri ta yi shiru. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka iso wani unguwa da ake kira Zoo Road. Sannan suka iso wata unguwa da ake kira Zoo Road. Wani matsakaicin gida ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa, cinna motarsa ya yi kai tsaye sai parking space. Sai da ya gama gyara parking ɗinsa sa'an nan ya dubi Umma. "Nan ne gidanmu, za ku iya saukowa mu shiga ciki." Buɗe musu ya yi suka fito. "Masha Allah." Abin da Fadila ta faɗa kenan, ina ma a ce gidansu ne, domin gidan ya yi matuƙar burge ta. Kai da ka shigo gidan za ka shaida cewa na masu kuɗi ne. Ashe daga waje ne za ka ɗauka gidan ko ƙarami ne, idan ka shigo ciki za ka tantance, domin kuwa part uku ne a gidan. Tana duniyar kalle-kalle ko da ta ankara har sun kusa shigewa ciki, da gudu ta bi bayansu. Babu kowa a falon, tsit yake, baka jin motsin komai sai sanyin AC tare da wani ni'imtaccen ƙamshi mai daɗi. "Ku zauna anty, bari na kira Hajiya," Muhsin ya faɗa yana mai hawa sama. Umma kasa zama ta yi a kan kujerun, da ta shigo gidan sai ta tuna da rayuwarta ta baya. "Duniya kenan," ta faɗa tana mai gyara zama a kan rug ɗin da ke tsakiyar kujerun. Ita kanta Fadila bata hau kan kujeran ba, ganin da ta yi ko Umman ta kasa ta zauna, sai dai abin da ta kula da shi tun da suka shigo gidan yanayin Umman ya sauya. "A'a, Muhsin, ba dai a ƙasa ka bar su ba? Suka tsinkayo muryar wata matashiyar mace da ka ganta ka san naira ta zauna, sai dai alama tana da kirki. Za ta girma Umma, don kuwa duk da tana jin daɗi za ka fahimci hakan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kada ku manta a danna mana subscribe, kana a taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Ma'assalam.